Sannan sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen Hikima TV da zarar mun ɗora. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a wannan channel na mai albarka na Hikima TV. Idan kai sabon zuwa ne, muna roƙon da ka danna, ka duba ƙasa, akwai inda aka rubuta subscribe da jan rubutu, sai ka danna subscribe ɗin nan. Sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo a wannan channel na mai albarka na Hikima TV. Mun gode. Sannan kuma kada ku manta ku yi liking akan bidiyo, dukkan bidiyon mu idan har sun burge ku kuna liking. Amfanin liking nan shine kuna ƙara mana ƙarfin gwiwa domin mu ci gaba da dagewa wajen sake ƙaro muku zafafan bidiyo na kimiyya da fasaha da koyon technology da dai sauransu. Saboda haka ku ci gaba da mana liking akan bidiyo domin hakan yana ba mu ƙarfin gwiwa 100%. Sannan kuna sharing domin wasu su amfana. Mun gode. A yau darasinmu da za mu yi darasi ne akan kamar yadda muke wayar muku da kai akan irin abubuwan da suka shafi harkar damfara, kula da account ɗinku da sauransu irin waɗannan kamar yadda muka yi a baya. To insha Allahu yau ga mu tafe da wani muhimmin bayani game da masu yin posting a Facebook. Saboda haka ku biyo mu. Ga abubuwa guda takwas da mai posting a media ya kamata ya guje waɗannan abubuwa kafin yin posting. Wato wasu abubuwa ne guda takwas waɗanda muka zaƙulo su muka ga ya dace a ce mutum yana kula da su yayin da zai yi posting ɗinsa a social media. Idan aka ce posting a social media shine kamar dandalin Facebook, Instagram, WhatsApp, Twitter da dai sauransu. To yana da kyau kana lura da irin abubuwan da kana posting, ba wai kowane abu ka dinga postawa ba kai babu ruwanka. Yana da kyau ka san irin abubuwan da aka yi domin yin kuskure idan kana posting ka yi kuskure na wasu abubuwan kake amfani da abubuwan da mu lissafo, to zai iya jefa rayuwarka cikin hatsari kuma ka ga ba a so haka ba. Saboda haka ya kamata a kula. Abu na farko shine adireshi na gida. Ya kamata idan za ka yi posting a social media ka san irin adireshin da za ka na sanyawa. Kada kana sanya adireshin ka na gida, na gidanka, real rayuwarka, life, kana nuna ainihin gidanka, ga address na gidanka nan da sauransu. Domin wannan abun, yin hakan zai ba wa masu garkuwa da mutane ko kuma wasu mungwaye su kawo maka farmaki ba tare da ka san ta ina suka samu damar kawo maka ba. Allah ya kiyaye. Saboda haka sanya adireshi a cikin posting ɗinka a social media da sauransu, to ya kamata a ce ka daina yin sa domin ba shi da wani amfani. Sannan abu na biyu shine sanya wurin da kake a lokacin da kake rubutu. Wasu haka kawai idan suna rubutu a social media suna posting sai suna sanya wurin da suke. Ga ni a gu kaza ina posting kaza, ina kaza da kaza. To wannan abu ne wanda bai dace ba, ya kamata kana kula da wannan. Idan za ka yi posting ka daina saka wurin da kake domin ba abu ne mai amfani ba. Wannan zai iya sawa mungwaye su kai ma farmaki ko kuma su yi amfani da hakan domin cimma wani burinsu. Abu na uku, sanya hotuna ko bidiyo na 'ya'yanka. Ya kamata ka san irin hotuna da bidiyon da kana sanya a social media. Kada ka ɗauki hotunan 'ya'yanka, matanka da dai sauransu kana sanya su a cikin posting ɗinka na social media. Domin hakan zai iya janyowa masu garkuwa da mutane su san 'ya'yanka, su san irin abubuwan da kake musu, sannan su yi amfani da hakan su cimma wani manufarsu. Saboda haka ya kamata a kiyaye. Sai abu na huɗu, kada kana yin rubutun hasashen abin da 'ya'yanka za su zama. Wani za ka ga idan zai posting zai na rubutun ga irin abin da 'ya'yansa za su zama sakamakon suna yin abu kaza, suna abu kaza, to ga irin abin da yake musu hasashen za su zama. To wannan ba abu ne mai kyau ba. Yana da kyau ka san abin da kake, kada kana irin waɗannan domin ba shi da amfani kwata-kwata. Sai abu na biyar shine sanya aikin da kake yi a social media. Wannan babban kuskure ne. Wasu ba su da aiki kawai sai dai su dinga posting na irin ayyukan da suke yi. Misali, musamman aikin gwamnati. Sai suna posting su Dakta ne, ni Dakta ne, ni injiniya meye da sauransu. Ana irin wannan. To wannan ba abu ne mai kyau ba domin kuwa sanya aikin da kake, ka ga a nan kamar ka ba wa duniya sirrinka ne. Abin da kake yi wasu har albashin da suke ɗauka za su iya sanyawa da dai sauransu. Riƙe sirri ko da musulunci yana da daɗi barantana a harkar social media. Saboda haka ka san irin wurin da kana rubuta aikinka amma ba a social media, Facebook, WhatsApp, Instagram, Twitter da dai sauransu ba. Sai abu na shida. Abu na shida shine kada ka rubuta garin da za ka je idan za ka yi bulaguro. Wasu ba su da aiki illa idan duk tafiyar da ta tashi ko kuma za su yi wani bulaguro sai su rubuta from where I'm my way from Kano to Haɗeja misali, I'm my way from kaza to kaza, I'm back to kaza, duk irin wannan dai wasu suna amfani da wannan suna rubuta. Wannan abin yana da mugun haɗari ga rayuwarmu. Idan har muna rubuta wuraren da za mu je, to akwai babbar matsala. Domin kuwa za mu iya samun matsala a tsare mu a hanya ko dai wani abin, domin an ga daga inda ka fito kuma an ga daga inda za ka je, ka nuna kowa da kowa. Kaga wannan ba shi da wani amfani. Sai abu na bakwai shine ba a yin posting a yi targeting ɗin wurin da kake. Misali, idan ka tashi yin posting, sai ka yi posting ka yi targeting wani masallaci da yake kusa da kai, ko ka yi targeting ɗin wani kamfani da yake kusa da kai, ko ka yi targeting ɗin inda kake. Ba wai sanya shi ka rubuta sunan shi ba, a yi targeting ɗinsa. Misalin Mangun, idan an saka shi a Google Map, to sai ka ga wani kawai ba shi da buri illa yayi targeting ɗin wannan wurin da aka sa. To wannan ba abu ne mai muhimmanci ba, yana da kyau ka san yin hakan ba shi da amfani kuma bai dace ba. Sai abu na takwas, daina yin posting da sanya hotunan ka kana cin abinci. Wannan ma wasu suna aikata haka, kawai mutum sai ya tashi ya yi posting na hotunan sa, gashi nan yana cin abinci, yana cin irin abinci kaza, ga irin abincin da yake ci, ga wannan yana ci, sai ya dinga posting yana ɗora. Wani kuma duk abincin da zai ci sai ya yi posting ko kuma sai ya ɗauki hotunan ko bidiyon ya ɗora shi, ga irin abincin da yake ci. To wa kake nuna abinci? Kun ga wannan ba abu ne da ya dace ba, ba abu ne mai kyau ba. Haka kawai ka ɗauki hoton abinci ka ɗora don a san irin abincin da kake ci, kai kana cin abinci mai tsada wani baya ci, wannan tozarta kai ne da kuma janyo wa kanka baƙin jini. Kaga wannan kwata-kwata ba shi da wata ma'ana. Saboda haka ba shi da ma'ana ka yi post na kana cin abinci ko ka yi posting irin abincin da kake ci. Zai ba wa masu wannan abin zai ba masu ƙoƙarin ganin bayanka ko kuma masu bin ka da mugun nufi su cimma wani burinsu a kanka. Saboda haka ya kamata ka san irin abin da za ka na yi a social media yayin da za ka yi posting. Wannan shine ƙarshen wannan darasin. Saboda haka a kula da kyau sosai da sosai. Social media ba wai kamar zahiri ba ce ko kuma kamar gidanka ne na sirri. Ba kowane abu ya kamata a ce kana posta a social media ba. Don posta wani abun a social media zai iya jefa rayuwarka cikin hatsari. Wanda kana ganin abun kamar wasa, sai ka je ka tsinci kanka cikin masifar da sai dai a ce Allah ya kiyaye. Saboda haka yana da kyau mu san ba kowane posting za mu na yi ba, kamar yadda an lissafo waɗannan abubuwa guda takwas ɗin, to mu yi ƙoƙari mu yi amfani da su. Mu yi amfani da su. Mu san mu yi amfani da kowanne daga ciki, kowane ɗaya daga cikinsu mu yi amfani da shi. Domin kuwa wannan abubuwa ne masu muhimmanci, masu matuƙar kuma taimakawa. Sannan kuma waɗannan abubuwa ya kasance ana yin su ne. Shi yasa muka yi duba da yanayin abubuwan da ake yi wanda wasu har yanzu ba su sani ba. Shi ne muka yi duba da hakan domin mu wayar muku da kai, mu wayar da waɗanda ba su sani ba kai akan hakan, domin su san yin hakan ba abu ne mai fa'ida ba, sannan kuma ba abu ne mai kyau ba, ba abu ne mai muhimmanci ba. Saboda haka idan har ka ci karo da irin wannan post ɗin, to yana da kyau ka yi, idan ka ci karo da wannan bidiyon ke nufi, to yana da kyau ka yi sharing ɗinsa domin wasu su amfana. Idan kuma ba ka yi sharing ba, in ka sani, to za ka iya zamar da shi rubutu sai ka tuttura zuwa wani wurin domin a ji a amfana. Domin wannan taimako ne na kai da kai, kuma duk wanda ya taimaki wani Allah zai taimake shi. Ƙarshen wannan darasi kenan, da fatan kun ɗauki darasi kuma da fatan za ku yi amfani da shi. Muna roƙon da ku yi liking a wannan bidiyo, ku yi liking sannan kuma ku yi sharing domin wasu su amfana. Idan kuma ba ku yi subscribe ba, wanda bai yi subscribe ba ko kuma sabon zuwa, to muna roƙon da ya danna alamar subscribe inda aka rubuta subscribe da jan rubutu, sannan sai ya danna ƙararrawar sanarwa. Amfanin danna subscribe shine kai member ne, ka zama ɗaya daga cikin mabiya wannan channel mai albarka na Hikima TV. Amfanin danna ƙararrawar kuwa shine duk lokacin da aka yi sabon bidiyo aka ɗoro shi, to kai tsaye za ka ga wannan bidiyo. Saboda haka kaga sai dai kawai ka buɗe datar ka ka zo ka kalli wannan bidiyo ka ga irin abubuwan da aka yi. Ƙarshen wannan darasin kenan daga nan Hikima TV. Na gode.